Uwa, ta iya yiwuwa bidiyon da ka ɗora ya jawo maka viewers da yawa ko kuma ya jawo maka subscribing da yawa, kuma ba ka so ka goge shi, sannan kuma ba ka so ka rasa wannan viewers ɗin.
Ta iya yiwuwa kuma lokacin da ka ɗora bidiyo ɗin, ma'ana ɗan koyo ne kai, baka san me ake kira da wani abu copyright ba. Don haka za mu nuna muku hanyoyin da za ku bi domin cire wannan copyright ɗin, kuma domin kada ku rasa wannan viewers naku da yawa. Da haka yan uwa, dai har kuna so ku taimaka ku bi mu a cikin bidiyon domin ku ga yadda za mu bi hanyoyin domin kawo ƙarshen wannan copyright claiming ɗin. Kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribing, ku yi mana liking, kuma ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo domin yan uwa su gani su ma su amfana.
Bayan ka shiga Chrome browser naka, so bayan ya gama, ɗan uwa, sai ka je ka shiga YouTube kamar yadda ka saba. So bayan sai ka danna wannan ɓangare na a desktop site. So bayan koma ka, ɗan uwa, sai ka koma. Idan ya gama, ɗan uwa, sai ka taɓa kan hoton DP ɗinka kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa your channel. Bayan ka taɓa your channel, sai ka jira. Bayan ya buɗo maka nan gurin, sai ka taɓa a customize.
Sai ka taɓa
wannan alama ta videos ɗinka kenan. A insha Allahu za ku ga duka bidiyoyinmu ga su a nan wurin. So idan kuka duba wannan na farko, ma'ana na sama kenan, za ku ga wanda shi ne aka saka mana copyright a claimant. So yanzu ɗan uwa, abin da za ka yi kawai, in ka zo nan gurin, sai ka taɓa kan wannan gurin copyright ɗin da aka sa. Bayan ka taɓa, zai nuna maka wannan a see detail ɗin nan. So sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa wannan see detail ɗin nan, so zai nuna maka wannan gurin a copyright kenan. So bayan ya nuno maka kamar haka, ɗan uwa, abin da za ka yi na farko, sai ka je ka taɓa wannan Bayan ka taɓa select action, sai abin da za ka yi ƙoƙari a nan gurin, sai ka taɓa a replace song wannan, ko ka yi a trim out a segment, ko kuma ka yi mode song.
select.
So kawai replace song shine shawara mafi inganci wacce za mu ba ku. So abin da za ka yi kawai, sai ka taɓa wannan replace ɗin. Bayan ka taɓa replace ɗin nan kamar haka, so zai kawo maka a sauti da yawa wanda zai claiming bidiyon da kai amfani da shi ne ka ɗora sauti wanda yake wannan sautin an ɗora masa copyright, ko kuma ainihin shi bidiyon ne ma aka ɗora masa copyright dai ka yi amfani da wani a ɓangare na wani bidiyon da aka ɗora masa ko kuma hoto. Duka za ka yi replacing ɗinsa, za ka zaɓi wani sauti wanda zai canza maka abun nan ɗinsa insha Allah. So dai haka za ka ɗan jira har su gama wannan misali. So ya danganta dai ga irin wanda kake so. Misali yanzu kamar haka, in ka ɗan danna kansa, za ka ga ya ce maka ka yi add. So idan kana so za ka ɗan yanzu mun zaɓi wannan, kuma ba na gaba ɗaya sun riga sun yi mana sun ɗinsa a cikin gurin da aka sa mana copyright a bidiyon mu. So don haka bayan ka ɗora shi haka, Allah sai ka zo a nan kamar yadda suka nuna a nan sama kenan. So.
Kawai bayan haka sai ka yi saving haka, sai ka taɓa saving. Misali, yanzu yana gama insha Allahu. Shikenan, bidiyon ka insha Allahu ya riga ya yi normal. Kuma a nan sama za ku ga nan da 'yan wasu sakanni ko kuma 'yan mintuna kaɗan insha Allahu zai gama, sai ya nuna none ɗin nan kamar yadda aka nuna a saura. So wannan hanya ita ce za ku bi domin cire copyright akan bidiyon da kuka ɗora a channel ɗinku. Wannan shine hanyar da ya kamata a mu bi insha Allahu. Da haka 'yan uwa, kada dai ku manta ku taimaka wanda bai mana subscribe ba ya yi mana subscribe, sannan ya taɓa mana alama nan ta ƙararrawa domin samun damar ganin duk wani. Kuma muna roƙon ku da ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su gani su amfana. So bayan ka gama ɗan uwa, sai ka zo jira bidiyon kamar yadda kuka gani yanzu gashi. Idan muka yi zooming ɗan uwa, za ku ga gashi nan yana processing a nan gurin. Kuma da ya gama processing insha Allahu, gashi nan yana checking. Da ya gama processing a channel ɗinka, yana da kyau a ce ka yi checking ɗin wannan a copyright claim ɗin, saboda zai iya hana ka ka samu kuɗi a channel ɗinka. So zai nuna mana none kamar yadda kuke gani. Bari mu zooming kun gani yadda yake checking. So da ya gama zai nuna mana none, ma'ana babu copyright a bidiyon insha Allah. So da haka wannan ita ce ingantacciyar hanyar da za ku bi. Wannan shine shawara, kuma insha Allahu za ku ji daɗin wannan darasi. So kamar dai yadda kuka gani ɗan uwa, muna so ne ya gama checking ɗin domin ku tabbatar ya nuna mana none, babu. Kada ku ga kamar bidiyon ya yi tsayi. So muna so mu tabbatar ne. So banda haka da sai mu katse bidiyon a nan. To amma dai da Allah ku yi haƙuri domin ganin yadda ƙarshen abin zai kasance.
To alhamdulillahi, ɗan uwa, kamar yadda kuka gani wannan bidiyon da muka nuna muku, in kuka duba yanzu a nan sama za ku ga gashi nan ya nuna none. Idan kuka duba za ku ga gashi nan duk ya bi layi, shi babu copyright yanzu a kansa, ya yi mana none. So ɗan uwa, wannan hanyar, ko in ce ƴan uwa, wannan hanyar ita ce za ku bi domin cire copyright akan bidiyon ku. Kada ku manta ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyon domin ƴan uwa su gani su amfana. Sai mu tara a bidiyo na gaba insha Allah.